Sunana Ibrahim Yusuf Adam Irosta. Yau 3 ga watan Ramadan, wanda ya daidai da 26 ga watan April 2020. A ci gaba da muke kawo muku jawabi a cikin wannan wata na Ramadan, yau za mu yi magana ne akan zakka. Wani kaso ne na kuɗi da aka iyakance wanda ake fitar da shi a wani lokaci sananne a ba wasu mutane iyakantattu. Zakka farilla ce daga cikin addinin Musulunci, kuma ita ce rukuni na uku a cikin rukunan Musulunci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa an gina Musulunci ne akan abubuwa guda biyar: shaidawa babu abin bautawa bisa cancanta sai Allah, Annabi Muhammad manzansa ne, dan aike ne daga Allah, tsaida da sallah, ba da zakka, da ziyarar ɗakin Allah ga wanda ya sami ikon zuwa, da azumtar watan azumin Ramadana. Wanda ya hana zakka yayi ne saboda bai yarda da ita ba ko kuma saboda rowa. Duk wanda ya hana zakka alhali ya san wajibi ce, to lallai ya kafirta, saboda ya ƙaryata Allah da manzansa. Sayyidina Abubakar ya yaƙi waɗanda suka ƙi bada zakka, ya ce: "Wallahi sai na yaƙi wanda ya raba tsakanin sallah da zakka." Wanda ya hana zakka saboda rowa yana musu tilas ya karɓa, amma bai zama kafiri ba, sai dai ya aikata laifi babba. Duk wanda ya mutu baya bada zakka, ranar gobe kiyama za a narka dukiyarsa a mai azaba da ita. Fatanmu shine al'umma a dinga bada zakka. Mu dage da addu'a a wannan wata na azumin Ramadana domin kawar da wannan cuta da ta addabi duniya, coronavirus COVID-19. Naku Ibrahim Yusuf Adam Irosta.
ربنا الهادي الودود، فضله ملء الوجود، عفوه خير وجود.